إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل، فإن تقوى الله جماع الخير كله، فما استشعر بعظمة الله إلا بالتقوى، وما وفق العبد للتوبة إلا بسبب تقواه، وما وفق لطاعة مولاه إلا بالتقوى. احفظوا ربكم عباد الله، وراقبوه يقبل توبتكم ويغفر زلاتكم. عباد الله، إن الله هو العليم الحليم الرحيم. علم بضعف الإنسان وبتقصيره وخطئه وتحكم هواه وشيطانه فيه، فشرع له الاستغفار محوا لما يقع فيه من ذنوب وأوزار، وتطهيرا لما يدنس روحه من أكدار، وردا لما يمكن أن يلحقه بسبب ذلك من مصاعب وعقوبات وأضرار. فرغب الله سبحانه عباده في الاستغفار ليتخلصوا من ذنوبهم ويسلموا من تبعاتها في الدنيا والآخرة، وحتى لا يهلكوا بسببها، رحمة منه وامتنانا وتفضلا وإنعاما وإحسانا. فقال جل شأنه: واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وقال: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. وشوق إلى واسع رحمته، وحذر من القنوط منها، فقال: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أسأل الله تعالى أن يغفر لنا زلاتنا ويعفو عن سيئاتنا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalina da hankalinku kamar kullum cewa mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ya bayin Allah, mu sani cewa taƙawa da tsoron Allah ita ce matattarar alheri baki ɗaya. Mutum baya samun jin girman Allah Maɗaukaki a zuciyarsa, Allah ya girmama a cikin zuciyar mutum, illa bittaqwa, sai da taƙawa. Bawa baya samun taufiƙi na ɗa'a ga Allah sai da sababin taƙawarsa. Haka nan baya samun tuba daga zunubansa sai da tsoron Allah. Da haka komai yana da alaƙa da Ka ji tsoron Allah, ka aikata aikin kirki, ka nisanci mummunan abu. Da haka ake samun daraja a wurin Ubangiji da gafarta zunubai. Ya bayin Allah, ku kiyaye Ubangijinku, kuma ku kula sosai da alaƙarku da shi. In kun yi wannan kiyayewa, Allah zai karɓi tubanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya bayin Allah, mu sani Allah mahalicci, wanda ya halicce mu, ya samar da mu bayan an yi lokacin da babu mu sai shi kaɗai. To shi masani ne, mai haƙuri ne, mai rahama ne. Yana sane da raunin da ɗan adam yake da shi, da kuma gajiyawarsa da kurakuransa, da yadda son zuciya yake ƙoƙarin rinjaye a kansa. Hakanan shaiɗanin da aka haɗa shi da shi, shi ma yake kokawa da shi wajen ganin ya turmushe shi, ya hana shi bin Allah. Saboda wannan ne ya shar'anta mana istighfari, don mu nemi gafarar zunubai, mu koma zuwa gare shi, saboda kankare da kuma shafe abin da yake aukuwa daga gare mu na zunubai da laifuffuka, da tsarkake abin da ya ƙazantar da zukatanmu, ya sanya wa zukata datti da annakiya ta saɓon Allah, kuma don Allah ya tunkuɗe abin da zai iya haɗuwa da bawa na musifa da uquba da kuma cututtuka ta hanyar istighfari kaɗai. Kuma istighfari ba kaɗai ba ne, ma'ana in mutum ya lazimce shi da gaskiyar nufi, to shi kaɗai ya isa ya sabbaba masa Allah ya kaɗe masa musifu, Allah ya ɗauke masa uquba, Allah ya ɗauke masa duk abin da zai cuce shi, cutarwa daga ɗan adam, cutarwa daga aljanu ko aljanu, da cutarwa daga wani abu na yau da kullum na musifa iri-iri. Ko da cutar wannan ta sanya baƙin ciki ce a zuciya, duk Allah zai iya maka maganinsu ta hanyar istighfari. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da bayinsa wajen yawaita istighfari domin ya tsabtace su, ya yi musu tankaɗe da rairaya, a tsabtace su daga zunubai, kuma su kuɓuta daga sakamakon da zunubi ke jawowa a duniya da lahira. Saboda gudun don kar su halaka a sababin wannan zunubai. Don mai Allah ya yi wannan? Ya yi wannan ne don yawan baiwa daga gare shi, da falala daga gare shi, da ni'imtarwa da kuma kyautatawa. Kai, Allah ya isa a matsayin wanda za a godewa. Allah ya isa, ya kai matuƙa a matsayin mai ni'ima. Allah ya isa a matsayin wanda shine mai kyautatawa, ya fi kowa kyautatawa. Ya kai ɗan adam, duk yadda kake son kanka, kake son alheri ya zo maka, kake gudun sharri ya zo maka, to Allah ya fi ka, ya fi ka son alheri ya zo ma, ya fi ka kauce maka sharri kada ya zo maka. Don haka ya fi ka tausayin kanka. Duk abin da ya sanya ka riƙa aikatawa, to ya sanya ka aikata ne don amfanin kanka a duniyan nan da lahira. Allah Maɗaukaki yana gaya mana, wastaghfiru Allah, ku nemi gafarar Allah, inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, mai yawan gafara. An ce ghafur, mai yawan gafara. Kana komowa zuwa wurinsa yana gafarta maka. Ka yi laifi yau, ka koma ya ce je ka an yafe. Ka sake yi gobe ka dawo ya ce je ka an yafe. In ba Allah ba, babu mai maka wannan. Duk wani ɗan adam da kake so a duniya, wallahi ba zai maka wannan abun ba.
Wata rana zai fushi ya kore ka, amma banda Allah, ƙofarsa kullum a buɗe take. A komo gun Allah, duk wata damuwa Allah zai ɗauke mana ita. Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai ne. A wata aya kuma Allah Maɗaukaki yana cewa, nabbi ibadi, ka baiwa bayina labari, anni, cewa ni, in ji Allah, anal ghafurur rahim. Ka ba su labari cewa ni mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Kuma sannan Allah Maɗaukaki ya kwaɗaitar wa bayi, ya sanya bayi su ji kwaɗayin rahamarsa, kuma ya hana su ɗebe ƙauna da fidda rai da yanke ƙauna da jin cewa Allah ba zai yafe ba, da jin cewa Allah mai zai yi maka azaba. Allah baya son wannan. Allah yana son ka riƙa jin cewa shi mai rahama ne, wanda wannan ya isa ya sanya ka kunyar ka ji tsoronsa, kar ka aikata abin da baya so. Allah yana so ka riƙa jin cewa duk girman laifinka shi mai yafewa ne. Allah yana cewa, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ka ce musu, ya ku bayina da suka yi barna akan kawunansu, la taqnatu min rahmatillah, kar ku fidda rai, kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai baki ɗayansu, babu abin da Allah baya gafarta shi. Innahu huwal ghafurur rahim, kuma lalle Allah shi mai yawan gafara ne kuma mai jin kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanninsa baki ɗayansu zuwa ga mutanensu don su faɗakar da mutane, su yi musu gargaɗi akan rahamar Allah. Wannan yana cikin babbar wazifar annabawa, su haɗa bayi da Ubangijinsu. Shi yasa ba mu taɓa ganin wani annabi ko mu ji labarin wani annabi da yake kiran mutane su zo su bauta masa ba shi, sai dai ya ce su zo su bauta wa Allah, Allah da ya aiko shi, shi ga littafi, ga shari'a, ku yi kaza, ku bar kaza. Duk annabawa aikinsu kenan. Kuma ya shimfiɗa musu, ya kwaɗaitar da su hanyoyin tuba da kuma hanyoyin da in an nemi gafarar Allah zai gafarta, kuma ya ilmantar da su irin abin da za su faɗi na istighfari in aka ƙasƙanta a gaban Ubangiji, aka nemi gafararsa, ana kuka, ana roƙon Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala kuwa zai amsa wannan roƙo, zai gafarta maka zunubanka, ya kai bawan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito hadithi ƙudsi daga Allah Maɗaukaki yana cewa, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma da'autani, baka taɓa roƙona ka kira ni ka roƙe ni ba, wa rajautani, ka ƙaunaci alheri daga gare ni, ghafartu laka, sai face na gafarta maka, alama kana minka wala ubali, duk irin halin da kake ciki kuma ban damu ba. In ba Allah ba, wa zai faɗa maka wannan? Ma'ana, duk abin da kake aikatawa ko ka aikata, ka komo gun Allah, ka tuba, ka nemi gafara. In dai ka roƙi Allah, ya Allah, ni ne mai laifin nan, ya Allah, kar ka dubi laifina ka hana rahamarka a kaina ko iyalina ko al'ummata. Ya Allah, ka tsallake, ka yafe, ka kawar da kai, ka yi afuwa. Ya Allah, ina roƙonka, ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara, ba ni da wani abu in ba a wurinka ba. Ya Allah, kai kaɗai nake roƙo. Ya Allah, ka yafe min. Ya Allah, ka ba mu rahama. Ya Allah, ka yi mana ni'ima. Wallahi ya jama'a, inda dukkanin al'ummar musulmi muna yin irin wannan abu tsakaninmu da Allah, kowa a ɓoye shi kaɗai ya roƙi Allah da irin wannan ƙasƙanci a zuciya, ya risina, ya mai da kansa ba komai ba, ya nuna Allah ne kaɗai ya isa, za ku yi mamakin irin Allah abin da zai mana a wannan rayuwa. Allah ya ci gaba yake cewa, ya bi na Adam, ya kai ɗan Adam, law balagat dhunubuka anana sama, inda zunubanka za su kai can tsatsakin sama, peak na ƙarshen sama, a ce duk tilin zunubanka ne kai kaɗai, Yau ga wannan an ɗora, yau ga wannan an ɗora, har su kai sama. Thumma astaghfarta li, thumma astaghfartani, sannan ka nemi gafarata, ghafartu laka, to zan gafarta maka, wala ubali, kuma ban damu ba. Ya ibna Adam, ya kai ɗan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, inda zaka zo min da cikin ƙasa na zunubi, zunubinka a ce ya cika ƙasa baki ɗaya, thumma laqitani, sannan ka haɗu da ni gobe ƙiyama, la tushriku bi shay'a, baka tara kowa da ni. To nan ake yin ta. Ka zo ga Ubangiji baka ɗauko wani ka matso da shi kusa da shi ka ce ya daidaita da Allah ba. To in dai baka zo wa Allah da wannan ba, duk zunubinka Allah zai yafe maka ya gafarta maka. Babu abin da yake nuna girman tauhidi da muhimmancin kasan kana da mahallicin da zaka koma zuwa gare shi irin wannan hadisi. Ka koma zuwa ga Allah. Allah maɗauki sai ya ce la'ataituka bi qurabiha maghfiratan. Allah ce ni kuma zan zo maka da cikin ƙasa na gafara. Mana inda za a yi quantifying gafarar Allah a kalle ta ta kai nawa, haka zunuban ɗan adam shi ma a auna shi ya kai girman duniya ta cika gaba ɗaya da zunubin ka kai kaɗai ya bawan Allah. To in dai baka zo ran kiyama kana shirka ba, to Allah zai zo maka da cikin duniya duk gafara ce gare ka, an yafe maka, je ka. Saboda baka ɗauki wani ka matso da shi ka haɗa shi cewa matsayinsa ɗaya da Allah ba. Don haka ka kiyayi wannan kuma ka koma zuwa ga Allah, za ka yi mamakin irin rahamar da Allah zai maka duk zunubin da kake aikatawa. Wannan kuma ba ziga ka ake ka je ka yi zunubi, amma ana gaya maka ne falalar da wannan matsayi in kana jinsa a zuciyarka dangane da Ubangijinka zai sa ka samu rahamar Allah da gafararsa. Ya ku bayin Allah, istighfari shine neman gafara da afuwa da kyaliya da yafiya ba dan ba a sani ba, shine ma'anar istighfari. Wanda ya san kayi, ka koma gunsa ka ce ya Allah ka san nayi, ya Allah a yafe mun. To wannan shine sai Allah Maɗaukaki a kau da kai a yi maka afuwa. Wasu malamai suna ambatawa cewa bawan ne ya kamata ya ji cewa shi bai kai matsayin da har sai an kalli zunubansa ba ma. Don haka shi da kansa ya zo ya ce ya Allah ga zunubaina, ni na san girmansu, Allah ka yi mun afuwa ka yafe mun su. Sai ka ga Allah ya kyautata maka kuma ya canza maka halin da kake ciki. Amma ba ka zauna ba ka da aiki sai zagi, sai cin mutunci, sai la'ana akan neman duniya. Allah baya son wannan. Duk abin da ka rasa a duniyan nan, je ka roƙi Ubangiji, za ka yi mamakin abin da Allah zai maka. Duk wanda ya tsare hanyar arzikin nan ya zo maka, sai ka ga Allah ya maka maganinsa. Amma in ka tafi kana faɗa da shi, to sai Allah ya barka da shi ku ta faɗa. Amma in ka koma gun Allah, ya Allah abu kaza ya gagare ni, ina neman afuwarka a yafe mun, talauci ya ishe ni, damuwa, ba abinci, ba ruwa, ba kaza, ba kaza, ba kaza, duka shimfiɗawa Allah ka gaya masa, ai ya fi kowa sani. Sai ka ga Allah ya waiwaye ka. Duk wanda ya hana ya zama sababin matsala gare ka, sai Allah ya maka maganinsa. Amma mu matsalar ɗan adam yana da wayo amma ba shi da wayo. Yana da wayo a duniya na yadda zai tara abun duniya da matsayi, amma ba shi da wayan da zai mu'amala da Ubangijin nan mai rahama mai jin kai. Wannan shi ake so bawa ya gane daga cikin makarantar annabci. Allah ya ƙara salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Istighfari ya kamata a yi shi da ƙasƙanci da risina da karayar zuciya da jin mutum ya ji cewa la haula lahu wala quwwata. Allah yana son wannan, shi yasa la haula wala quwwata take da daraja a bakin ɗan adam in ya faɗe ta. Saboda me ake nufi da ita? Mun taɓa huɗuba a kanta ya kai shekara 2. Kakkaɓe zuciyarka baki ɗaya daga ƙarfi da dabara, ka zo gaban Allah ka zube cewa ya Allah ban isa ba, ba ni da dabara, ba ni da gun wanda za ni in ba kai ba.
To ba abin da Allah yake so a gun bawa irin wannan risinar da ƙasƙantar, sai kaga Allah ya waiwaye ka, ya yi maka afuwa. Musamman in mutum ya zaɓi lokacin da Allah ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallama cewa yana sauka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadithi ingantacce: yanzilu rabbuna kulla lailatin ila sama'i duniya, Ubangijinmu yana sauka a kowanne dare daidai saman duniya, hina yabqa thuluthul laylil akhir, yayin da ba abin da ya rage na dare sai juzu'i na uku na ƙarshe. Shi Ubangijin fa da kansa zai riƙa cewa: man yad'uni fa astajiba lah, wane ne zai roƙe ni in biya masa buƙata? Wa man yas'aluni fa utiya, wane ne zai roƙe ni in bashi? Wa man yastaghfiruni fa aghfiru lah, wane ne zai nemi gafarar zunubansa a wurina in gafarta masa? Kai, wannan Ubangiji da rahama yake. Kai da za ka tafi gunsa, shine yake tambayar ka: ina mai roƙona in bashi? Ina mai neman gafara in gafarta masa? Kuma ga lokacin, Annabi ya gaya mana. Dan Allah, wanne sirri ne ba a gaya mana ba? Wanne laƙani kake buƙata ka je gun wani a gaya maka? Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan aiki. Kana son rahama, kana son kuɗi, kana son abinci, kana son ɗaukaka, kana son kariya daga sharri, to duk ga lokacin neman su. Kai da Allah, kar ka sa wani a tsakani. Allah ya san da kai, ya san da wancan. Kai ɗin ka nuna wa Allah baka isa ba, ka ƙasƙanta gare shi, sai ka ga Allah ya biya maka waɗannan buƙatu. Kuma a yin haka akwai samun lada ta ɓangare biyu: samun lada saboda addu'ar da kai da neman gafarar, samun lada kuma saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana nufin lada ƙwaya biyu ba, a'a, za a baka lada na musamman akan kayi istighfari, kayi addu'a, sannan a baka lada na musamman akan kayi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. In ka san wannan, bawa, wallahi baka buƙatar ka je ka kashe wani. In ka san wannan, baka buƙatar ka je ka saci kayan wani. In ka san wannan, baka buƙatar ka zalunci wani da yake ƙarƙashinka. In ka san wannan, baka buƙatar kai cuta a kasuwa, baka buƙatar kai cuta a ofis, baka buƙatar komai. Arzikinka an gama shi. Musamman in ka san sayyidul istighfar. Ya bawa, in baka san sayyidul istighfar ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana sayyidul istighfar. Ma'ana, shi kansa istighfari addu'a ce, to akwai wata addu'ar sunanta sayyidul istighfar, shugaban dukkan istighfari. Wa ya koyar? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shugaban halitta wanda ya fi kowa tausayi a cikin halittar Allah. Yana cewa sayyidul istighfar shine an ka riƙa cewa: Allahumma anta rabbi, ya Allah, kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, babu wanda ya cancanta a bauta masa sai kai, khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'dik, ina kan alkawarinka, mastata'tu, gurgudan iko na, a'udhu bika, ina neman tsarinka ya Allah, min sharri ma sana'at, daga sharrin abin da na aikata, wa abu'u laka bi ni'matika alai, kuma ina tabbatarwa, ina i'tirafi, ina confessing, shine abu'u, ina komawa zuwa gare ka da tabbatar da cewa kayi min ni'ima, kai min ni'imar lafiya, kai min ni'imar rayuwa, kai min ni'imar iyaye, kai min ni'imar abin da zan ci, kai min ni'imar ilimi, kai min ni'imar kaza da kaza da kaza da kaza. To duk wannan, ya Allah, na yarda, na amince babu wanda ya mun wannan ni'ima in ba kai ba. Sannan wa abu'u bi dhanbi, gani kuma ina confessing, na yadda, na tabbatar da zunubai na, gani a gaban ka ya Allah, faghfirli, gani na zo ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, banda kai babu mai gafarta zunubi, banda kai babu mai gafarta zunubi.
Mala'iku ba sa gafarta zunubi, annabawa ba sa gafarta zunubi, malamai da shehunai ba sa gafarta zunubi. Allah ne mai gafarta zunubi. Je wurinsa ka gaya masa, "Ya Allah, gani na san na yi, Allah ka yafe mu." To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, ya ambaci wannan istighfarin shine shugaban istighfari baki ɗaya. Ka nemi malami ya rubuta maka, ka haddace wannan, ka riƙa yin sa lokaci lokaci tsakaninka da Ubangijinka, za ka samu abun mamaki. Daga cikin fa'idojin istighfari da amfaninsa shine shi yana tabbatar maka da siffar Allah ta shine al-Ghaffar. Sannan kuma Allah, in kana yawan istighfari, yana tabbatar maka da aminci da natsuwa da kwanciyar hankali wajen yarda da Ubangijinka, cewa ka yarda babu mai yi sai shi. Sannan istighfari yana kankare zunubai, yana shafe su, kuma yana juya wasu daga zunubi ma wani ya koma aikin lada. Duk Allah ya faɗa mana wannan a Ƙur'ani. In ka tuba ka koma zuwa ga Allah, to Allah yana musanya miyagun laifukan da kai ma sai a mayar maka da su kyawawa. In ba Allah ba, waye mai wannan rahama? Istighfari yana tunkuɗe uquba daga kan me shi. In dai kana yi, to zai kawar maka uquba da musifa da tashin hankali da fitintunu da yunwa da ƙishirwa da talauci. Duk istighfari zai maka maganinsu, amma da kyakkyawar nufi. Saidina Umar ya jagoranci mutane wata ran sallar roƙon ruwa, sai aka ji banda istighfari ba abin da yake yi. Bayan an gama sai aka tambaye shi, "Yaya banda istighfari ba abin da kake?" Sai ce, "To ai abin da Allah ya ce kenan: Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara." Annabi Nuhu yake ba da labari, Allah ya gaya masa, ka ce musu su nemi gafarar Ubangiji, in suka yi haka Allah zai buɗe ƙofofin sama, ruwa ya zo musu. Daka duk mai son ruwan sama da arziki da duk wani abu da kake so na alheri, ka yi istighfari, ka koma zuwa ga Allah ka gani. Wannan kuma baya nufin ka yi istighfarin ka kwanta a gida. A'a, ka yi istighfarin ka fita ka nemi aiki, ka je ka yi aiki, ka je gona, ka je kasuwa. Ba wai ka zauna a ɗaki ka ce, "Allahumma ya Allah ka gafarta mu." Ka tashi kuma ka yi riko da sababi. Kun ga Saidina Umar me yayi? Saboda dama ruwan Allah ne ke saukarwa, babban sababin shine addu'a. To da ya addu'ar kuma Allah ya saukar. Wani bawan Allah daga cikin bayin Allah shi ma ya je gonarsa, ya ce, "Ya Allah, na tuba daga zunubaina, ina neman gafararka. Allah ka yaye mun, mun shiga bala'i, ba abinci, ba ruwa, ba kaza." Da gaskiyar nufi Allah Maɗaukaki ya karɓi addu'arsa kuma ya zubo da ruwa, aka samu alheri. Don haka ya jama'a, babu wani sirri tsakaninka da Ubangiji da ya kai irin wannan. Duk abin da kake buƙata ka koma zuwa gare shi, kada ka bari wani ya shiga tsakaninka da Ubangijinka, Allah zai fushi da kai. Sannan istighfari magani ne daga dukkan damuwa, magani ne na cuta, magani ne na bala'i, sababi ne kuma na samun yardar Allah, sannan kuma sababi ne, tushe ne na tsarewa daga samun fushin Allah. Domin in baka neman yardar Allah, baka neman gafararsa, to Allah zai fushi da kai. Sannan kamar da na ambata, istighfari sababi ne na saukar ruwan sama da ƙarfafuwar tattalin arziki da gyaruwar al'amura. Don haka ya bayin Allah, babbar dabara da za a gaya wa ɗan adam musulmi ita ce ya koma zuwa ga Allah cikin dukkan abin da ya dame shi. Ba zagi ba ne aikinmu, ba ƙone-ƙone ba ne, ba zanga-zanga ba, ba tashin hankali ba. Zanga-zangar ka ita ce ka koma gaban Ubangiji. Kana da wanda za ka kai ƙara gabansa da ya kai Allah? Babu. To ka kai ƙara gun Allah, ko azzalimi ne ko shugaba ko wani abu, Allah sai maka maganinsa. Ba zagi ba ne da cin mutunci, amma koma gun Allah za ka ga abin mamaki. Shi ne Arrazzaƙu, shi ne Alfattahu, shi ne Alghafuru, shi ne Al'alimu. Duk wanda ka gani da matsayi da ɗaukaka da iko da komai, Allah ne ba shi. Duk wanda ka gani da arziki, Allah ne ba shi.
To don me za ka tafi gun wani baka je gun Allah ba? In ka tafi gun wani, sai Allah ya barka da wannan wani, ku ta faɗa, ku ta masifa. Amma in ka koma gun Allah, to ko wannan wani yana so ko baya so, sai Allah ya tankwasa zuciyarsa. In mara tausayi ne, Allah ya mai da shi mai tausayi. In mai bayarwa kyauta ne, sai Allah ya tankwaso zuciyarsa ya baka kyauta. Amma kai ɗin ka je gunwa, ka tafi gun Allah, sai ka ga abin mamaki. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, rahamarka muke fata. Ya Allah, gafararka muke fata. Ya Allah, a kawo mana ɗauki. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai rahama, kai ne mai jinƙai, kai ne mai arzutawa. Allah ka arzuta mu. Allah ka yassare mana dukkan abin da ya ƙuntata na halin da muke ciki. Allah ka kawo mana mafita daga damuwa. Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka taimaki shugabanninmu akan dukkan abin da za su yi, su yi abin kirki. Ka kimsa musu tunani mai kyau, duk matakin da za su ɗauka ya zama mai alheri ne ga al'umma, ba abin da zai ja tashin hankali da damuwa ga al'umma ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.